أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين يا رب العالمين، آمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته الطيبين الطاهرين.
آمين يا الله. آمين.
وسلم عليهم تسليما كثيرا.
آمين يا رب العالمين.
Ci gaba da karatunmu na littafin Shehu Usmanu radiyallahu anhu, Usuluddini.
آمين. آمين.
Malam ya ce bayan jiya Malam ya gabatar da littafinsa ta hanyar farawa da sunan Allah, ya biyo da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tamkar da ya saba rubutawa a farkon littafinsa muka ci. To haka ya nuna cewa shi bawa ne mabuƙaci zuwa ga rahamar Ubangiji. Bayan haka nan yawa kansa addu'a ta cewa Allah ya kubantar da shi da rahamarsa. To sai malam ya biyo da abu na biyu, shine godiya ga Allah. Ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbatar ma Allah rabbil alamina, Ubangijin talikai. Godiya ta tabbatar wa Allah Ubangijin talikai. Abinda alam suna ne ga duk abinda ba Allah ba. Wal alam ismu ma siwa dayyanu. Abinda alam suna ne ga duk abinda ba Ubangiji ba. Duk abinda yake ba Allah ba to shine alam. Irin mutane, mala'iku, aljannu, sammai, ƙasai, ruwa, dabbobi, ƙwari, duk alam ne. To wannan godiya da mala ce godiya ta tabbatar ma Allah Maɗaukakin Sarki, to yana nuhin cincimtar yabo da godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cincimtar yabo da godiya to ya cincimta ga Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana son a gode masa, saboda son godiyar da ya kai bayi ne su gode mai, ya gode makai ne kahin bayi ne su gode mai. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan ya yi umarni a yi godiya ga cewa ƙul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. ‘Yan aljanna ma Allah ce wa ahiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Abinda ƙarshen wato magana ‘yan aljanna in sun shiga aljanna shine godiya ga Ubangiji. Saboda Allah yana son a yi mai godiya. A godiyan nan ta game godiya ta baki da godiya ta gabbai. Da nau'ukan godiya guda huɗu shine godiyar ƙadimi ga ƙadimi. Allah ya gode ma kai ne. Allah ya ce ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ya gode ma kai ne. Sannan akwai godiyar ƙadimi ga hadisi. Misalin Allah na cewa ni'mal abdu innahu awwab. Allah yana godiya ga bayi ne. Allah ya gode ya ce ni'mal abdu, madallan bawa, shine bawa, innahu awwab. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi godiya ga wata mace wadda ta samu kare, mazinanciya ce, ta samu kare yana jin yunwa, yana jin ƙishirwa, bakin rijiya yana aza harshe ne ga rijiya yana shishsheka, sai ta ɗebo ruwan nan ta bashe sha, sai Allah ya godiya gare ta ya gafarta mata. To haka ma godiyar bawa ga bawa, in mutum ya yi ma alheri to ana son ka gode mai. Ana son ka gode mai in mutum ya yi ma alheri. Ubangiji ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Duk da zakka mutum ya baka to ana son ka gode mai, ka yi mai addu'a ta Allah ya sanya mai albarka ga dukiya ta ya daɗa mai ita. Duk nau'i na godiya. To saboda haka godiya ta kasu kashi huɗu. Akwai godiyar Ubangiji ga kai ne, ya gode ma kai ne, Allah ya gode ma kai ne. Akwai godiyar Allah ga bayi ne. Sannan akwai godiyar bawa tsakani ne da bawa. Sannan akwai godiyar bawa ga Ubangiji ne.
To dukkanin cincimta waɗannan nau'ukan godiya, to dukkanin cincimta su yana komawa ga Ubangiji ne matalicci, shi an macincimcin godiya. To shi ne malam ce alhamdulillah, godiya ta tabbatar ma Allah a rabbil alamin, ubangijin talikai. Mun haɗu abin da alamu, duk abin da ba Allah ba. To bayan godiya ga Ubangiji, to sai abu na biyu, sai yin addu'a ga wanda yake shine wasiɗa tsakaninmu da Ubangijinmu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine wasiɗa tsakaninmu da Ubangiji. Shi ya anso muna waɗannan ibadodi da muke yi na sallah, to shi anso muna ita daga Allah. Sannan shi ya fayyace muna abin da Allah ke so mu aikata da abin da Allah bai so mu nisance shi. Shine jekada tsakanin Ubangiji da mutane, shine wasiɗa. To saboda sai biyo da salati ga Annabi ce wassalatu, salatin Ubangiji, wassalamu da amincin Allah, salatin Ubangiji da amincin Allah su tabbata ala rasulillahi, bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tsira da amincin Allah suka tabbatar mai. Jiya mun gabatar suwa cewa wajibi na mutum ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsa so guda. Wajibi na a cikin rayuwarka so guda ka yi salati ga Annabi. In ka shigo duniya ka kahita baka wa Annabi salati guda ba, to ka yi laihi wanda zaka cincimci azaba da wannan laihin. Don Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Umarni ne na daga Ubangiji. To amma in ka yi salati guda ga Annabi, to ka ɗoke wannan umarnin da an kai ma, ka ɗoke shi. Kingin yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sunna ne, abu mai kyawu. Annabi ya ce man salla alaihi salatan wahida sallallahu biha alaihi ashr. Duk wanda ya min salati guda, to Allah zai mai salati 10. Wanda ya min salati 10, Allah zai mai salati 100. Wanda ya salati 100 da yana, Allah zai mai 1000. Wanda ya 1000 ashe, Allah zai mai nawa kenan? Miliyan 100,000. To haka kana yawaita salati ga Annabi, shi ko Allah na yawaita ma salati. Salati ga Annabi abu ne wanda ana samun daraja maɗaukakiya wajen salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya taɓa ce ma Annabi, Allah ya umarce mu mu yi salati gare ka, ya zan yin salati gare ka? Annabi ce duk yadda ka ga dama. Ya ce Annabi, zan kasa yini na uku, kashi guda in yi salati gare ka, kashi guda kingin ibadodi. Annabi ya ce duk yadda ka yi, amma da ka ƙara da yahi. Ya ce Annabi, zan kasa ini na biyu, kashi guda salati gare ka, kingin kashi kingin ibadodi. Annabi ce yayi, amma da ka ƙara da yahi. Ya ce zan kasa uku, kashi biyu salati gare ka, kashi guda kingin. Ya ce yayi, amma da ka ƙara da yahi. Ya ce Annabi, zan zamo a cikin, in dai ba ibada ta farilla ni kai ba, to zan zamo cikin salatinka a kowane lokaci. Annabi ce idan ka zan haka, to Allah zai isan ma ga dukkanin al'amuranka, sannan ya yaye dukkanin baƙin cikinka. Ga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda ana samun daraja ta duniya da lahira da ita. An rawaito shi zai Shehu Usman radiyallahu anhu ya samu makami ne na walici da darajar sai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam bayan ya yi godiya ga Allah, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce amma ba'adu, bayan haka. Shi amma ba'adu kalima ce wadda tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai tun kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Larabawa sun zamo suna unhwani da ita wajen hudubobinsu. Idan mutum ya gabatar da wasu abubuwa da yake son gabatarsuwa, to bayan ya ƙare yana son ya ciranta daga wannan abin zuwa ga wani maudu'i, ya shiga cikin maudu'in da yake so ya yi, sai ya ce to amma ba'adu, bayan duk abin da ya gabata. Nan malam na nuna cewa bayan abin da ya gabata na ta'arifin kai ne da ya yi, da godiya ga Ubangiji, da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to zai faɗi abin da wannan littafin nashi ya ƙumsa. Shi ne ce fahaza, wannan kitabu littafin usuluddin, asulin addini ne.
Wai littahi ne wanda zai bayyana ma usuluddini, abinda yake shine asulin addini. Abinda asulin addini shine tauhidi, sanin sibobin da sun ka wajaba ga Allah da sanin sibobin da sun hakoro ga Allah. Kasancewa alƙudratu, iko, siba ce wadda ta wajaba ka ƙudurta ta ga Allah. Ka san al'iradatu, nuhi, siba ta wadda ta wajaba ka ƙudurta ga Allah. Ka san irin as-sam'u, ji, gani, magana, duk sibofi na waɗanda yau zan wajibinka ne ka ƙudurta su ga Allah. Sannan ka san sibobin da yake mustahilai ne ga Allah, irin kasawa ta koro ga Allah, irin ciyastawa ta koro ga Allah, irin rashin ji, irin rashin gani, duk sibofi na waɗanda sun koro ga Allah. Sannan ka komo ka san sibobin da sun ka wajaba ga manzannin Allah, ka san sibobin da sun koro ga manzannin Allah. Sannan ka yi imani da aljanna da wuta da mala'iku da ran alƙiyama. To wannan shine ilmin usuluddini. Kuma wannan ilmin na usuluddini shine mahi girman kowane ilmi a cikin musulunci. Shine Malam Abdullahi ka cewa wa afdalul ulumi asluddini wa fadluhu yazharu yawm ad-dini. Yace wa afdalul ulumi, cikin littafi ne Minanul Mannan, yace mai ce ilmin mukka usuluddini, usuluddini. Yace domin wa fadaluhu, falalatai, daraja ta, yazharu, tana bayyana ne yawm ad-dini, ranar alƙiyama, don da shi ake sani yadda za a kaɗaita Allah, a tsarkake Allah daga sifofi na naƙasa, a girmamar da Allah da sunannaki na kammala, a tsarkake manzanni ne da sifofi na kammala, a tsarkake su da sifofi na naƙasa kuma. Sannan a ƙudurta abubuwan da suka zo daga littafin Allah waɗanda ba mu gani ba, irin su ta su aljanna, su mala'iku, sannan da abubuwan da suka zo daga manzo ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan ilimin waɗannan abubuwan na zai karanta sheka, ilmu usuluddin. Ma ya ce wannan littafin na usuluddini nafi'un, mai unhwani ne, wai zai unhwana suwa insha Allahu, in Allah ya so, wannan littafin zai zama unhwani liman awwala alaihi, ga wanda ya dogara ga abin da a cikinsa, ga aƙidarsa. Wato Malam ya ce insha Allah, saboda dibi zuwa ga zancen Ubangiji, Allah na cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gada illa an yasha Allah. Kada ka ce zan yi abu gobe, sai ka ce in Allah ya so. Kai ba gobe ba, ko yanzu, kada ka ce zan yi abu kaza yanzu, face ka ce insha Allah, in Allah ya so. Don Allah shi an mai ba da ikon aikatar da wannan abin. Yana yiwa yanzu kana jin kana son ka aikata abu, amma in Allah bai baka ikon aikata shi ba, sai ya zan ba za ka iya aikata shi ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To shine ma ce nafi'un, wannan littafi mai unhwani ne ga wanda ya karance shi, yayi unhwani da abin da a ciki nai, insha Allah, in Allah ya so, lima awwala, ga wanda ya dogara alaihi, ga abin da za mu haɗi a cikin wannan littafin. Saboda haka malam ce fa aqulu, ina cewa at-tawfiqu, katariyata da datassuwata, neman datassuwata da neman katariyata, wa billahi, ya tabbata daga wurin Allah. Allah shi an mai datassuwa, shi an mai katariyarsuwa, ya datar da mutum zuwa ga hanya ta sawaba ga dukkanin abin da zai yi. Shine la hawla wala quwwata illa billah. Mutum bai da wani ƙarfi, bai da wata dubara illa daga Allah. In Allah ya datashe ka, sai ya zan wanda ka dace. In Allah bai datar da mutum ba, to sai ya zan wanda aka yarbe, ba wanda ya dace ba. To shine Shehu Usmanu ya roƙi Allah ya datar da shi ga abin da zai rubutawa a cikin wannan littafin, ya zan abu ne wanda yake bisa ga sawaba, bisa ga daidai. Lokaci ya yi ko? To lokaci ya yi, saboda haka insha Allah ko shan minti 5 ne aka ɗiban makaratun, insha Allah nan za mu ajewa, sai gobe sai mu tashi al'alam kulluhu min arshihi ila furshihi hadisun. Sallallahu wasallam ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.